Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Na rantse da Ubangijin Al'arshi, Malam Lawan Abubakar Triumph bai taɓa mutuncin Annabi ba ko da da susar farce, cewar Sheikh Adam Abdallah Adam. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Yanzu yanzu saƙon gaggawa wanda Sheikh Adam Abdallah Adam ya aika wa gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf dangane da abin da ke faruwa da Sheikh Lawan Abubakar Triumph, inda 'yan ɗariƙa suke ganin ya taɓa mutuncin Annabi ko kuma yana kan taɓawa ma, tunda wannan ba shi ne na farko ba a cewar tasu. Sai dai a wannan karan sun yi abin a rubuce sun kai wa gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf akan a kama Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin kan abubuwan da yake faɗi akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk mun kawo maku su, inda suke so a yi zama da shi kamar yadda aka yi da Abdul Jabbar. Sai dai 'yan ahalis sunna gaba ɗaya rankatakaf suna goyon bayan abin da Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin ya faɗa kan cewar babu wani laifi da ya yi a maganarsa da ya faɗi daga littafi take. Inda yanzu za ku ji saƙon da Sheikh Adam Abdallah Adam ya aika wa gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf akan wannan al'amarin. Ga kuma tsokacin nasa, ku saurara, ku ji furucin nasa da ya yi.
Ba ma son a buɗe wannan ƙofar. Gwamna ya zo mu nuna, mu je mu samu gwamna, ba gwamna ya zo ba, subhanallah, gwamna ya fi ƙarfin ya zo inda muke. Mu je mu samu gwamna ko? Za mu nuna maka a 'yan wannan ɗariƙar yau da suke cewa, wa'yanda suke cewa suna bin kadin annabi, a cikinsu wani ya ce idan kana gaban shehinka sai ga annabi Muhammad, idan ka tafi wajen annabi Muhammad ka yi laifi, sai dai ka bar annabi Muhammad ka tafi wajen shehi. Kana shiga kai wannan kuskuren kuma ka fita daga alara. Yazo za mu nuna masa duk abin nan da muke faɗa fa, mu idan aka yi mana afuwa ko aka ƙyale mu ba mu nuna ba, Allah ya isa mu ba mu yafe ba. Kun san wannan Allah ya san wa nake wa? Duk wanda yake ganin ƙarya muke yi, wanda ya yadda da mu kuma ya yadda da mu ya sallama, to alhamdulillah. Amma in a ranka kana jin wannan abin ƙarya muke, baka zo ka same mu mun nuna ma ba, Allah ya isa tsakaninmu da kai. Wai a cikin waɗannan mutanen ne ba wani ya zauna zaman dirshan ba, aka ce wai duk wanda ya gan shi fa ya ga annabi Muhammad. Aka ce ga annabi, ga Allah nan a zaune, ga annabi Muhammad nan a zaune, wani sadaka yalla ne. Duk wannan bayanan da na yi, ni fa bana fatan a ɗaga min kafa. A cikin aƙidar su ne fa ma wani malami ya zo ya ce annabi Muhammad ne ya karantar da shi fa a Sudan, da wata riga irin ta 'yan Sudan a gindin wata bishiya mai kama da alilliba, ya ce tun daga Fatiha zuwa minal jinnatu wan nasi annabi ya ɗora masa, kuma nan take ya haddace. A cikin aƙidar su fa malamin da ya faɗi wannan yake. Mai girma gwamna, Allah ya ƙara ma lafiya da imani. Wannan bayanan duk da ne fa bidiyo ne mai motsi, amma je a yi bincike a gani ai AI ne ko sharri muka yi. Duk wa'annan da rana ɗaya mai girma gwamna ba su taɓa ɗaukan kwali sun biyo kwalta sun yi zanga-zanga sun ɗaga ma hankali sai hana ka kai mulki da zaman lafiya ba. Su ba wayannan mutanen mai girma gwamna ba sa son ka zauna lafiya ne, ba masoyanka ba ne. Idan baka yadda cewa ba masoyanka ba ne ba, ga misalai guda shida. Misali na farko, wayannan mutanen majority ɗinsu ba su ne suka bi Ganduje suka dinga hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah kada ya baka gwamna. In baka yadda ba, zan nuna maka bidiyon da suka zauna da su da Gawuna masu wannan aƙidar suna ta jan hasbunallahu wa ni'mal wakil, Gawuna yana zaune yana taya su akan kada Allah ya baka mulki. Dalili na biyu, mai girma gwamna, Tun da kake mulkin ka, ahli sunna ɗaya bai taɓa ɗaga ma hankali ya zo ya ce ya yi riot ba, ya zo yana ihu ya sa ka a cikin. Na tabbatar yanzu ranka baya ma daɗi. Aƙalla ka san mutanen jihar Kano yanzu an zo da sharri da ƙage saboda an taɓa wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso irin wannan sharrin. Kun san yadda ya take da girma da tashin hankali a cikin zukatanku. Yanzu sun zo sun kawo muku sun kawo ma saɓanin addini. Ko jami'an tsaro ba sa son saɓanin addini. Gashi mutanen nan sun kawo maka saɓanin addini. Mu kuma muna ta kwantar ma da hankali. Gashi nan abu a fili ya girma gwamna. Dalili na na uku, lokacin da aka tafi aka shafi kotu ta ɗaya ta biyu, wasu daga cikinsu suka dinga celebration, suna murna, wani za a yi masa alkawari kaza, wani za a yi kaza. Mai girma gwamna, wannan duk ɗalibai na ne a zaune suna ci na. Gashi tashi wannan ɗan Kwankwasiya ne, ɗan leƙo a ganka da hula Kwankwasiya ma yake zuwa darasi. Mai min bidiyo kyamara ma wallahi azim mai girma gwamna ɗan Kwankwasiya ne. Dama da haguna duk ɗan Kwankwasiya ne. Mai girma gwamna, ko ka san cewa ina tura ma sako da girmamawa, na rantse da Ubangiji ba wanda ya isa yi masa ƙarya. A wannan mumbarin mai albarka muka dinga hudubobi muna cewa a baka gaskiyar mulkinka, kai ka cancanta ka zama gwamnan Kano. Yau kuma kawai sai a nuna maka wai mu minority ne a wace ƙaryar. Dalili na gaba shine duk Kano a kawo majalisin da ya kai gadon kai cika. Taron yuyu ba shine ɗariƙar wayannan mutanen ba. Ina jama'a take a gurin su? Ina jama'a take a gurin su? Bai su ce maka wai cewa wai su Muhammadawa ne, in dai baka yi ba zaka ga abin da zai faru. Mai girma gwamna, mun san kana da tauhidi, ka riga ka san cewa duk duniya ɗan adam bai isa ya baka mulki ba sai Allah, sai dai wanda zai taya ka dan Allah. Ko sun ki kan Allah ya so ka sai kai. Idan ya tabbata Malam Lawan ya taba annabi, ka daga masa kafa, Allah ba zai baka ba. In ya tabbata bai taba annabi ba, ka cutar da shi, Allah ba zai baka ba. Ni kuma ina mai rantse ma da ubangijin al'arshi mai girma, Malam Lawan bai taɓa annabi ba ko da dai da su safarci. Haka zo ka auna ka gani. Za ku zo ku yi wannan magana? San shi kuke? Mu ne muke san shi tsakani da Allah. Mu muke san shi tsakani da Allah. Kuma yanzu wai a zo a ce wai ahli sunna ba mu da yawa, saboda kun kansu kun san me matsalar, ana wannan yawon maulidin ne fa. Shi ne yan siyasa sai su dinga gani kamar mutanen nan suna da yawa, ahli sunna ba su da yawa. Majalisai irin wannan muna da yafi guda 1000 a Kano. Sannan ina ruwan ɗan siyasa da yawan mutane tukun da ba. Kai abin da kake so ƙuri'a ka terin jayi. Idan yanzu mai girma gwamna a bayanan da suke na cewa kar ka damu da mu ko kai kaza, sai mu maka tambaya ɗaya, to mai girma gwamna mu dai muna son ka, ina zaka kai mu? Wa ka bawa mu da ƙuri'ar mu? Shine kawai tambayar. Wa ka bawa mu? Ka yarda mu tafi? In ma mun tafi mu ƴan Kano ne, kuma muna da hankali kuma muna da tunani. Ɗan ɗariƙa dillalan shari, Allah ya ji kan Dr. Idris. Dama Dr. Idris ya ce in ya bar duniya sai an yi misin ɗin shi wallahi. Allah ya ji kan Dakta. Allah ya gafarta wa Dakta. Ya ce ‘yan bidi'a dillalan shari. Kuma kun san wannan abin? Wallahi a tarihi haka yake. Haka suka dinga haɗa Imamu ‘yan bidi'a ba, su Abu Abi Du'ad. Haka suka dinga haɗa Imamu Ahmad da mutane faɗa. Haka suka yi Imamu Shafi'i. Masu cewa Qur'ani halitta ne, sai da suka jefa Imamu Shafi'i a kurkuku. Haka suka yi Imamu Malik, haka suka yi wa Imamu Abi Hanifa. Da yawa daga cikin malaman musulunci ɗai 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 ne waɗanda ba su haɗu da bala'i da tarkon ‘yan bida, kuma wajen sarakuna suke kai ƙara, tunda a lokacin su ne masu mulki. Ibn Taymiyyah nan ba irin ƙararsa da ba su kai wajen masu mulki ba. Haka tarihin sai nuna tun ada. Su ƙarya, su ƙage, su sharri, su makirci, su yi waye, ba abin da ba su yi. Kuma kullum idan suka tashi da masu mulki, Malam Jafar wata ƙararsa ce ba a kai gidan sarki ba.
Aka ce Malam Jafar ya ce Allah yana sama, ya ce sai dai a ce na Jafar ya ce an ce, ya ce ba ni ba ne, Qurtubi ne, gashi nan ya nuna wa sarki, ya ce gashi a karance. Da Malam Jafar ya yi bayani, ya koro dalilai, ya koro aya, ya koro hadisi. Allahu akbar. Ya koro aya, ya koro hadisi, sarkin Kano ya ji tilawa bai zaki daga bakin shehin malami Sheikh Jafar Abu Salih. Ya ji bayani. Sai wani daga cikin ƴan wancan ɓangaren ɗariƙar ya ce an bar yaro ya yi karatu, amma mu ba a ban mu mun yi karatu ba. Dole aka ƙyale Malam Jafar ya dawo da hujja. Malam Jafar an yana maka bayanin wannan kadiyar sai ya ce maka da malam wani da malam wani tun lokacin suna raye a gaban su aka yi. Allah ya ji kan Malam Isa Waziri yana raye aka yi wannan kadiyar. Sai wani ya ce an bai yara sun je sun yi nazari sun yi bahasi, a kuka kai ƙara amma ba ku shirya ba. To ina ba ku tabbaci insha Allah haka Malam Abubakar Lawan Triumph zai dawo da izza da ɗaukaka da ci gaban da awarsa a gaban masu wannan. Hassan al-Basri sai da aka kai ƙararsa wajen Hajjaj. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ya kirawo shi zai cutar da Hassan al-Basri. Hassan al-Basri ya addu'a. Ƙarshe Hajjaj ya shafa masa gemu a turare ya ce kai ne shugaban malamai, tafi abinka. Tunda haka ake yi, a kai ƙaran malamai, a yi waye, a yi waye, a yi waye, haka ake yi, haka suke yi. Kuma har gobe ina gaya ma shi target ɗin dan bida, wai kar ka ɗauka in yayi faɗa da Adam Abdallah yau, gobe yayi da Malam Lawan. Kai ahli sunna ka sani wallahi zai zo kanka. Wallahi tallahi wannan rigimar kai ma in dai kana da awa da karantarwa, in dai har zaka ce bid'a laifi ce, in Allah yadda zai karanka kuma zai ma shirya ce kai makiyin annabi. A gurin su fa kakab in dai kai sunanka ahli sunna ko dan izala, ba guda ɗaya da suka ware fa sunanka kawai makiyin manzon Allah. Kuma a duk sharrin da za a yi mana da abin da aka gaya mana ba mai mana ciwo kamar wannan. Kowa ya sani muna son annabi. In ma baka sani ba yanzu muna gaya ma mu masoya manzon Allah ne. Muna sake faɗa duk duniya ba wanda muke so sama da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah bai wata halitta da ta kai annabi Muhammad daraja da kima da falala a gurinsa ba. Haka yake mu ma a gurinmu. Ya Allah, dan soyayyar da muke wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ka kunyata makiyan Malam Lawan. Allah ka kunyata makiyan Malam Lawan. Kuma har yanzu ina kira zuwa ga mutane su koma tun farko su ji bayanan da Malam yau Lawan ya su ƙara ji, su ƙara ji, su ji mai Malam Lawan ya ce. Bayanansa kawai korewa ce, cewa shi san bai yadda cewa annabi ya zo duniya da shayi ba, san bai yadda da wannan ba. Shi ne kawai bayaninsa. Dalilinsa kuma shine ana samun wasu mutane waɗanda ba su kai farcen annabi daraja ba kuma su ma da shayi suka zo duniya. Da haka in kwa shayi mu'jiza ne, Allah ba zai ba annabi ba waninsa ba. Mu shine aqidar mu. Duk mu'jiza Allah baya ba wa annabi ya kuma ba wani. Wane ne yake keɓanta da kyautar shi kadai? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka ka'idar mu'jiza take. In kuma kuna da wani ilimi ku kare mu. In dai sunan wannan abu, a bari ma ku gane abin fili. Kissar Annabi Musa da wa? Da annabi da Fir'auna. Masu yi wa Fir'auna sihiri ba su yi na maciji ba? Sun yi ko ba su yi ba? Amma Annabi Musa yana da sanda ko babu? Yana da ita. Da ya jefar da sandar tun da ta mu'ujiza ce, me ya faru? Sai ta dinga haɗiye dukkanin sihirin da aka yi na maciji. Ina fatan kun gane. Kaga kenan wancan tsafi ai ba mu'jiza ba ne ba. Amma da yake ga mu'jiza ta gaskiya ita kadai ce ta tabbata. Da haka da ta haɗiye kuma ta koma sanda ko? Sana'idu hasirata hal ula, ya kama damƙe sandarsa ta mu'jiza ya tafi da abarsa.
Sai zama me? Nan take wa'annan bokaye nawa na Fir'auna suka ce qalu amanna bi rabbil alamin. Wani Ubangiji? Rabbi Musa wa Harun. Sai Fir'auna ya ce kuka yi imani da shi qabala me an azana lakum, kuka yadda da shi gabanin muku izini. Me yasa suka bar Fir'auna? Saboda da sihiri yake takama, suka ce wannan makaryaci ne. Me yasa suka dawo wajen Annabi Musa? Saboda ya nuna tsantsar mu'jizar da babu ƙarya a cikinta, kuma babu mai iya gadanta sai annabi shi kadai. Da Fir'auna yana da ikon da zai ƙwace wannan sandar ko zai siyar ta da kuɗi, zai yi ko ba zai ba? To shi yasa Allah ya mallaka wa Annabi Musa ita, Fir'auna ba yadda ya iya.
To wannan kenan. Kun dai ji tsokacin na Sheikh Adam Abdallah Adam. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.